Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, 'yan TikTok, ya kuke? Na zo da wani tsaraba ne, zan yi magana akan matan aure wayanda suka ci gaba da kula tsofaffin samarinsu na waje. Wallahi abinda kuke, it's very very wrong. Kun auri mazajen ku ne a matsayin kuna son su, kuma kun ƙi ku auri samarin ku na waje because ba kwa son su, maybe suna da wasu lapses. To me zai hana in kika yi aure ba za ki haƙura ki zauna da mijinki ba? Sai you have that your boyfriend's number, you keep calling him, kina gaya masa abin da yake faru ko kuna hira da shi. For me, ina ga it is slap on your face. Ta gani ina ganin kamar cewa ba daidai bane, kin mara kanki da kanki ne, because saurayin nan naki zai ce maybe ba jin daɗi a gidan mijinki, shi yasa har kike da number sa kike kiran sa waya. In kina son sa tun farko, me yasa baki aure shi ba? One kenan. Two, in ma dole aka miki a gida kika auri wancan, be with your husband. In ba kya so ki masa yadda za a yi sake ki gida gurin tsohon saurayin ki, sorry, ku ci gaba da zaman ku. Sai kun ga yan mata su sun yi wani abu a TikTok ko, I'm so sorry, ba TikTok ba ma, gaba ɗaya ma social media, sai ku je kuna bibiyan yan matan, sai ku copy, sai ku aika wa yan matan tsofaffin samarin ku, kuna cewa ga abin da suke. Ina ruwanki? What is your own a wajen? What is your own? Ba ki da wani hurumin da zaki dami rayuwarta, ki kuma dami rayuwar saurayin ki, riƙa copying kina aikawa ga abin da ta ce ga me ke. What is your own? Ke iki zauna saurayin ki, kina bibiyan saurayin wasu. To wallahi ko ku daina, ko za mu yi grouping, mu teaming, mu rarraba kanmu. Duk wacce aka kawo ta ai haka za mu je mu samu mijinta, mu ce ga abin da take, kuma za mu kira suna, za kuma mu sa hotonki a ciki, mu sa hotonki a social media, sannan mu rubuto chat ɗinki. Billahi lazi, in ba ku daina dan Allah ba, za ku daina domin mu, za ku daina domin wahalar mu. Saboda idan muka yi, kowa duniya ta sani, hawan da kuka san abin da kuke yi, kuna da aure kuna neman wasu mazan a waje. Ina kyauta zaton haka za mu fara muku, sannan za ku fara cewa mu ma a shirye muke, za mu iya yaƙi, mu taya Allah yaƙi, kuma mu taimaka muku ku zauna zaman auren ku lafiya. Wannan ai wulaƙanta kai ne wallahi. Kuna ba da kan kuna wulaƙanta kanku. Kuma kina zaman duk saurayin ki da kike so, kina da number kina da aure, kin ɗauka in kika so aure kin zo zai aure ki, ya aure ki after all sai a kina da wani saurayi, shi ba ki zo gidansa ki ci gaba da haka? Ai ba zai yadda ba, mahaukaciya, ba zai taɓa yadda ba. Ki gane cewa shi ma ya riga yayi, ya sa mishi X akan ki, ya gane cewa wannan shashasha ce, bari mu fita harkar ta.
Tsohuwar jaruma a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, Saima Muhammad, ta ja kunnen wasu daga cikin ƙawayenta na masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, musamman ma yadda suke alaƙa da wasu mazajen a waje. Jarumar dai ta daɗe tana gargaɗin ƙawayenta bisa irin abubuwan da suke yi na ganin cewa sun zauna a gidan mazajensu ko kuma su rabu da mazajen nasu idan sun san cewa za su ci gaba da kula wasu mazajen da suke waje kuma suna soyayya da su. Wannan abu ya daɗe yana jan hankalin mutane a shafukan sada zumunta bisa yadda aka ga Saima Muhammad tana wallafa wasu irin bidiyoyi a shafukanta. Irin wannan abu dai babu kyau, kamar yadda jarumar ta bayyana, bai kamata a ce kina tare da mijinki kuma kina bibiyar wasu mazaje a waje ba. Saima Muhammad ta bayyana wannan ne a shafukanta na sada zumunta, inda ta ƙara da kira da 'yan uwanta da abokanta na masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da kuma sauran mata cewa idan sun san ba sa son namiji, to su yi haƙuri, su san hanyar da su bi domin su yanke alaƙa da wannan namiji, kar su je su dinga cin dunduniyar mazajensu.